Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin bitar labarai sakamakon fitowar da jaridun ƙasar mu suka yi a wannan mako daga ranar 16 zuwa 22 ga watan Oktoban shekara ta 2022, wanda za mu hara da Muryar Nijar, jaridar nan mai suna Murya, a cikin fitowarta ta 215 ta ranar 21 ga watan 10 shekara ta 2022 a shafi na 3, wadda ta bugo taken cewa Amurka ta jinjina wa demokuraɗiyyar Jamhuriyar Nijar. A cewar jaridar mai fita a kowace rana, dole ne a ce tsarin siyasar shugabancin Muhammad Bazoum yana ta samun maki fiye da yadda ba a zato a yankin Sahel da kuma illahirin yankin yammacin Afirka. Jaridar Murya ta rubuta cewa shugaban ƙasa irinsa na farko da aka zaɓa a demokuraɗiyyance a Jamhuriyar Nijar bayan wani farar hula, cewa da shugaba Muhammad Bazoum babban mai fafutukar neman zaman lafiya ne a hidimar da yake yi wa al'ummomin yammacin Afirka masu rauni, wanda ya san irin halin da suke rayuwa a tarihance sakamakon irin yanayin da al'amuran yau da kullum suka haifar. Nuni da haka, shugaban Amurka Joe Biden ya gamsu da irin salon kamun liddayin shi. Kai tsaye ya aike da mataimakiyar sakatarar kula da harkokin siyasa, Ambassador Victoria Nuland, da ta zo birnin Yamai domin nuna wa al'ummar Jamhuriyar Nijar da shugaba Muhammad Bazoum goyon bayansa na amincewa da mulkin dimokuraɗiyya. Don haka shugaban na Amurka ya jinjina wa dimokuraɗiyyar Jamhuriyar Nijar. Ƙasar da a karon farko aka samu sauyin mulki daga farar hula zuwa farar hula a dimokuraɗiyyance bayan shekaru da dama na tashe-tashen hankulan siyasa. Sai gashi Nijar ta samu wani shugaban ƙasar da a yau ya zama abin misali saboda salo irin na jagoranci wanda ke ƙoƙarin ingantar da lamarin tsaron yankin a daidai lokacin da hakan ya kasance abu mafi mahimmanci fiye da kowane lokaci, in ji Joe Biden a ta bakin ƙaramar sakatariyar harkokin wajensa Victoria Nuland. Nijar babbar abokiyar Amurka ce, in ji mai magana da yawun shugaba Joe Biden zuwa ga shugaba Muhammad Bazoum, da kuma nuna godiya fiye da komi sabili da kwanciyar hankali ta siyasa da ta hukumomi na ƙasa. A cikin fitowarta ta 128 ta ranar 19 ga watan 10 shekara ta 2022 a shafi na 3, jaridar La Roue de l'Histoire mai fita so biyu a kowane mako ta sanar da mu cewa gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta yanke shawarar ƙin sabunta kwangilar ci gaba da dillancin sai da ruwa da kamfanin San. Bayan watanni da yawa ana ta jita-jitar cewa ta ci ba ta ci ba, in shi jaridar, a yanzu dai ta tabbata cewa aikin gama ya gama sannoban. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanar da dakatar da kwangilar da ta kwashe shekaru 21. Ministan ruwa da kula da tsabtar muhalli, Malam Adamu Muhammad ne ya sanar da hakan a hukumance ga babban daraktar ma'aikatar sai da ruwa ta San. A cewar La Roue de l'Histoire, daga yanzu bayyana take a fili cewa Jamhuriyar Nijar ta yanke shawarar karɓe ikon kamfanin ruwa na ƙasar bayan shafe fiye da shekaru 20 na kwangilar samar da ruwa. Wannan shine ake ce ma in hannu na son mashina kare bai samu. Le Hérisson a cikin fitowarta ta 331 ta ranar 20 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a shafi na 4 ta bugo taken cewa ana kan hanyar tsabtace al'amurra da yawa a fannin kiwon lafiya. An rufe cibiyoyin kiwon lafiya biyu, 16 na kan hanyar dakatarwa. Duk wata barazanar yajin aiki daga ƙungiyoyin ƙwadago a nan, gunaguni daga ma'aikatan mata a ɓangaren kiwon lafiya a can, duk wannan hayaniyar ba ta hana ministan kiwon lafiya da al'amuran jama'a Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara ɗaukar matakin magance matsalolin, wanda ya yanke shawarar tsaftace ayyukan likita a ƙarƙashin sashen ofishin ministan da yake da alhakin jagoranta. A cewar Le Hérisson, wadda ta ci gaba da cewa duk waɗannan asibitocin da aka rufe a birnin Yamai suke. A cewar majiyoyin da ke kusa da ma'aikatar kiwon lafiyar al'umma da harkokin jama'a, kamar yadda jaridar ta yi nuni da cewa jerin asibitocin da aka sanya wa takunkumi suna da yawa. Ko baya ga waɗanda ke nan birnin Yamai, sauran da ke wasu jihohin na ƙasar da aka aiwatar da bincike a cikinsu, su ma hukuncin zai iya shafuwarsu. Kenan dai yaƙin da ya kashe sarki baya barin bafade. Dangane da jaridar Niya Info mai lamba 128 ta ranar 20 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a shafi na 3, ta ruwaito cewa zaɓuɓɓukan cika giɓi na 'yan majalisun dokoki da kuma batun rajistan 'yan Nijar da ke ƙasashen waje domin cike gurbin sauran kujeru biyar na majalisar ta yanzu, Injiniya Info, wadda ta sanar da mu cewa shirin shirya zaɓuɓɓukan 'yan majalisar dokokin domin cike kujeru biyar na wakilai na 'yan Nijar a ƙasashen ƙetare na tafiya kamar yadda aka saba, tare da ci gaba da gudanar da aikin rajista biometric.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa CENI ta ƙaddamar da wannan aiki da ya kamata a kammala cikin watanni 2 ranar 15 ga watan Oktoban da ta gabata, kuma wanda za a ba da damar gano 'yan Nijar kusan 118,000 a ƙasashen waje ta hanyar yi musu rajista. A halin yanzu ana ci gaba da gudanar da ayyukan rajista cikin yanayi mai kyau a cikin ƙasashe 15 da aka zaɓa inda 'yan Nijar suke domin yi musu rajista da kuma ba su damar samun sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Haka kuma gwamnatin ƙasar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Muhammad Bazoum mai ba da tabbacin gudanar da ayyukan hukumomin jamhuriya ta ɗauki mataki tare da hukumar zaɓe mai zaman kanta CENI don yin duk mai yiwuwa don samun nasarar samar da majalisar dokoki da nufin cike sauran kujeru biyar da suka rage domin kammala aikin na da 'yan majalisar dokokin. Aiwatar da gyaran fuska ga dokokin tsarin tafiyar da CNDP shine aikin da aka damƙa wa wani kwamiti na wucin gadi. Shine a matsayin kanun labarai na jaridar nan mai zaman kanta da ke fita a mako-mako ta Nijar Inter a cikin fitowarta ta 84 mai kwanan wata 17 ga Oktoban shekara ta 2022 a shafi na 5. Tana mai cewa a ranar Juma'a 14 ga watan Oktoban shekara ta 2022 ne Firaminista, shugaban gwamnati, shugaban majalisar tattaunawar siyasa ta ƙasa CNDP a hukumance ya girka kwamitin wucin gadi wanda ke da alhakin yin tunani akan sake duba tsarin dokoki da suka tanadi girka CNDP, musamman dokar da ta kafa wannan hukuma da kuma ka'idojin gudanar da ayyukan ta, jaridar ta ruwaito. Inda ta kara da cewa komawar zaman taron majalisar CNDP tare da halartar dukkan ɓangarorinta kamar yadda ya kamata, akwai buƙatar ci gaba da wannan tsarin bita mai amfani sosai don ƙarfafa ƙarfin aikin na CNDP, in ji Firaminista yana mai cike da farin ciki. Kwamitin ya ƙumshi wakilai huɗu na masu rinjaye, da huɗu na 'yan adawa, da huɗu na 'yan jam'iyyun da ba su da alaƙa da su. Kwamitin wucin gadin da ke da alhakin yin la'akari da sake fasalin ƙa'idoji da dokokin CNDP zai bayyana ba tare da wata shakka ba irin manufa da abin da ke ciki da kuma ikon na CNDP. Haka zalika za a iya yi ƙarin haske game da ƙa'idojin tafiyar da CNDP, musamman dangane da hanyoyin gudanar da ayyukanta da kuma duba batun ɗa'a da yawan ƙuri'u, haɗin kai, ijma'i da tanadi da sake duba ma'anar wasu ra'ayoyi kamar batun da ya shafi masu rinjaye da na 'yan adawa da kuma na 'yan baruwana. A nata ɓangare, jaridar Le Potentiel a cikin fitowarta ta 56 ta ranar 19 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a cikin shafi na 3 ta ba mu labarin cewa akwai wajibcin tsabtace fagen siyasar jamhuriyar Nijar. Jaridar wadda ta rubuta cewa idanun 'yan siyasa da sauran 'yan Nijar a yanzu duk sun karkata zuwa ga kwamitin wucin gadin da ke da alhakin yin tunani akan sake fasalin rubutun dokokin CNDP wanda aka kafa a ranar Juma'a 14 ga watan Oktoban da ta gabata a birnin Yamai a ƙarƙashin jagorancin Firaminista, shugaban na CNDP. Baya ga batutuwan da ake ganin sun fi ɗaukar hankalin masu ra'ayin siyasa da masu fafutuka da sauran 'yan ƙasar, kuma ana dakon shigar da batun yawaitar jam'iyyun siyasa a jamhuriyar Nijar akan teburin tattaunawa. Bisa ga ƙididdigar da jaridar Nijar Inter ta fitar kwanan baya, yanayin siyasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu yana da jam'iyyun siyasa 174 da aka amince da su a dokance. Jaridar ta ƙara da cewa wasu kuma har yanzu suna kan hanyar shigowa. Duk da cewa da yawa daga cikin waɗannan jam'iyyun siyasa sun saba da juna su da doka, musamman tanade-tanaden kundin tsarin jam'iyyun siyasar jamhuriyar Nijar. Kwadinetar ƙungiyar Rifat ya yi barazanar kai ƙarar duk waɗanda suka yi magana a madadin gungun ƙungiyoyin 'yan Sande. Wannan shine taken fitowa ta 155 ta ranar 20 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a cikin shafi na 3 na jaridar La Flamme mai zaman kanta mai fita a mako-mako. Jaridar ta sanar da mu cewa wannan shine mafi ƙarancin abin da mutum zai iya hangowa cikin rikicin shugabanci a matakin 'yan Sande, inda kowane ɓangare ke danganta kansa da shi ne ya halicci 'yan Sande. Kowane ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a cikin wannan lamari yana gaya wa wanda yake son jin cewa 'yan Sande al'amarinsa ne, halittarsa ce, yana mai yunkurin cewa wannan shine ittifaƙinsa. Wane ne daga cikin biyun da jama'a za su ba lamuni, in shi jaridar La Film tana mamakin yadda wutar ta tashi, kafin daga bisani ta ƙara da cewa a cewar majiyoyin da ke kusa da Rifat, sai da Abdullahi da duk waɗanda ke tare da shi sun riga sun jagoranci zuwa nema wa 'yan Sande takardar aihuwa a matakin hukumomin da suka dace, Kuma sun ce a shirye suke su dage wajen fito na fito da duk waɗanda za su yi musu kato-kato cikin sha'aninsu na musu wasande, sannan kuma su ƙalubalance su a gaban kotu. Wanda hakan ke nuni da cewa akwai takun saƙa tsakanin tsohon abokan na jiya da ke shirin gudanar da zagaye da dama a gaban alkali domin samun damar kula da ƙungiyar ta musu wasande. Wanga abu shine ake ce ma sai fa an sake rabu saboda an ba mai kaza kai. L'Indépendant Plus a cikin hutar wata ta 319 ta ranar 20 ga watan Oktoban shekara ta 2022, a cikin shafi na 8, zance ne ta yi game da shirye-shiryen wasannin kwamɓala na firi ɗan gurmu. A cewar jaridar, a ranar 29 ga watan Satumba hukumomin da ke kula da al'adu sun ba da sanarwar gudanar da gasar firi ɗan gurmu daga ranar 19 zuwa 25 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a birnin Tawa. Sanarwar da ke kaddamar da wannan gasa ta bikin da aka sadaukar domin kaɗe-kaɗe na zamani na jamhuriyar Nijar, wanda karo na ƙarshe ya gudana tun a shekarar 2010. Kusa ɗabi'a ya samar da wata bunƙasa a tsakanin masu fasaha da mawaƙa da sha'irai da masu sha'awar waƙa. A matsayin tunatarwa, wannan taron al'adun an assasa shi ne a shekarar 1986, wanda ya samo sunansa daga sunan babban mawaƙi kuma mai goge na Adar Muhammadu Buhari, wanda aka san da lakabin ɗan gurmu, wanda ya rera waƙar Mugun Magani. Wannan gasa na a matsayin matattarar mawaƙa da yawa, kuma ta sanya farin ciki ga masoya kiɗa. Wannan zai iya ba da gudunmawa ga cimma burin gwamnati a fannin fasaha da al'adu, kamar yadda aka ambata a cikin sanarwar siyasar gwamnati DPG, da nufin inganta buƙatar tattalin arzikin al'adu da ƙirƙire-ƙirƙire. Jarida ta kammala cikin zancenta. Da wannan muka zo ƙarshen shirin na wannan mako, sai kuma lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka yarda.